Assalamu alaikum, na gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live. Za mu have a discussion. Sallah ya kai gobe in Allah da ranar sallah kenan, Eid babba. Kuma barayin shanu da rago suna yawo suna sata shanun mutane da kuma ragunan mutane. Mutanen banza, za mu yi magana kansu kaɗan da su da ejentotinsu right here on Qibla FM. In na ce barayin wannan dabbobin nan, wasunku kuna jin labari abin da suke yi, kuna ji abin da suke yi na mugun, mugun aiki. Suna na Fuad Umar again, duk inda kuke sauraron mu, ina ce muku welcome to Qibla FM. Wannan me ke faruwa a duniya, abin da ke faruwa a duniya cikin sunan wannan shiri kenan, me ke faruwa a duniya on Qibla FM. Wato gobin Allah da za ku gan gidaje daban-daban cikin arewacin Najeriya, kudu Najeriya, ƙasar Najeriya, Niger, Ghana, Benin, duka inda musulmi yake za ka ga ana wato yanka dabbobi, musamman kuma shanu da rago. Ana yi ne a matsayin ibada ne za yi. To akwai wasu ‘yan musulmai wanda kuma lokacin satansu kenan, lokacin yaudaransu kenan. Shi ne mai reportin da muke jin yayi yawa, suna bin gidajen mutane ne suna sata musu shanu, su sata musu rago. In suka sata kuma, she su je wani gari kusa da su, she su je su sayar da wani kuɗi, kuɗin banza, wani cheap amount, su karɓi kawai su je su yi abin da za su je su yi da shi. Suna dokan, kamar misali, za ka daure shanunka ya ci abinci, wato in suna ci abincin, wanka musulman kuma ka bar wannan shanu ko ragon, za ka je ka yi wani sallah ko ka yi wani abu, kafin ka zo ga igiyan shanu, ga igiyan ragunan an tafi da su. In suka tafi da su, sai su je su sayar kuma wani wuri kuma daban. Haka suke yi. To wannan mutanen nan, information ya kai to Qibla FM, wai suna da agentoti kan social media. Yanda suke yi ne, za ka ga wani ya zo ya ce wai yana da shanu araha da suke sayarwa, ka zo da shi ka kawo kuɗi, ya so a baka wannan shanu. In ka je kasuwa, kuɗin da za ka biya ka sai shanu nan nasu araha ne. Ka gan su kan Facebook, ka gan su kan Twitter, ka gan su kan YouTube, suna gwada wannan shanu. Ka zo da kuɗi a baka da sauri-sauri. To in layya ya kusa, she zamana ba su samu, ba su iya sun sadda shanayen duka ba, she su ta cewa kaman kai da kake son ka ci bashi, ka zo sun baka shanun nan, sun baku shanu, su baka saniyan nan a matsayin bashi, ka ta biyan kadan-kadan kuma araha da yawa, kuma she su karɓi. To kana karɓan wannan abin nan ko kana siye shi arahan, kana kara ƙarfafa ma wannan barayi su ci gaba da wannan alin banzansu da suke yi da sata ma mutane dabbobin layyansu, domin wasu haka suke yi. Yanzu haka da muke magana, mun samu cases da dama on Qibla FM. Abin ya baka tausayi, kaga wasu da yake wata da watanni suka tattara kuɗi da za su sai shanun layya ko ragunan sunan layya, amma shi a zo a sata musu dabbobi, a zo a sata. Wani lokacin nan wani cikin gidanku guda gudan zai sata ya je sayar, ya zo kuma na maka kuka, yana ce maka sannu, ku je cikin daji kuna neman dabban nan da wannan barayin ciki, wasu na taimakanka ku nemo wannan dabbobin, alhali suke sata abin. Shi yadda za mu yi mu tanye waɗanga mutanen da ake sata musu dabbobin layyansu shine kaka yadda wani ya kawo maka wani dabba araha ka ce wai za ka sai. Kuma in ya kira ka ya ce yana da dabba, ka zo ka sai, amma she kai ka wani wuri nisa inda ya kanka kuma bayan gari ne, ya ɓoye dabban nan shi kadai cikin wani building, wani wurin da bai make sense. To ka san kaman dabban sata ne, domin shanu ko ragunan In ana so a sayar da su, ana kawo su kasuwa ne, wurin ake kawo su a za a sayar. Amma wani ya kama hannunka ya je da kai cikin ɗakin shi ko cikin marafan shi ko wani uncompleted building, in ya ce maka kaman to gashi nan kaza kaza kaza, dabban nan yana nan wurin nan zai sayar maka, to ka tabbatar dabban sata ne. Ka use common sense. Wanda ke so ya sayar da dabba yana neman kasuwa ne, to ai kasuwa ya kamata ka dabban nan. Ba su kai kasuwa fa, za su kawo ka wani odd odd places, ka zo ka gan dabba wurin za ka siyi, kai ka tafi da shi. Common sense kuma araha, dabban sata ne. Da yawan sun ji wannan magana su yi hushi, su ce ana so a bata musu kasuwansu. Amma wanda ka gan shi kan social media, in ya ce yana sayar da rago ko wani saniya na layya, to in ka zo ka gan shi kasuwa ya fito, bai ɓoye ba, ka gan kaman ga yan wansu suma suna ciniki suna sayarwa, to most likely legitimate ne, gaskiya ne. Amma waɗanda suke kiranka bayan wani gari su ɓoye wato shanu da ragunan wani wuri da bai make sense, kar ku sai. In kuna sai, kuna support wannan abin. Mutum ka sani fawo za ka sai wannan shanu ko ragunan nan, ku sai su araha, amma ka tuna aikin ibada za ka yi da shi. In ka yi da abin sata, bai samun shiga, bai samun karbuwa. Common sense ka. Amma da yake wasu mutane suna wannan layya ne domin me? Domin su nuna ma mutane kamar sun yanka manya-manyan dabbobi gidansu. Shi ya yanka saniya, babban saniya, ko ce a wani babban rago ya yanka. Sai sa shi ba ruwan shi da wannan, kila na sata ne, ba ruwan shi. Shi dai nashi ne ya kamo ya zo aje ya yi layyan kawai. A zuwa na wucewa ce, a Alhaji ya yanka shanu guda guda shida. Shi nashi ina neman a glorifying shi, yana neman a praising shi, a ce ya yi, amma ya manta kamar aiki ne na ibada. Shi yasa yau kai da kasa an sata rago wani ko saniyan wani, in ka sa inda suke, ka doke information ka kawo kan social media, ka fasa, ka tona musu asiri, a karɓi dabban mai shi a bashi. Gobe layya ne, saboda wanga barayin da dama mutane ba za su samu su yi layya ba. Saboda wanga barayin wanda bai kai yanka shanu ko raguna guda biyu uku gobe ba, gobe za ku gansu da karambani, wasu zo suna yanka yanka. Amma mai shin da kanshi, matan shi da za ta girkin ta san shanun ga na sata ne, ragon ga na sata ne, sun sani. Amma kun san shanin nama, shanin nama yana da very tempting. A soya maka nama, a zabke, a gasa, a aje, kai kuma ka ce kai baka ci, kana tsoro na sata ne. A'a, sun ci, ba ruwansu. Amma dai mu muna faɗin gaskiya ne. In wani misalin ana sayar da shanu, an ka je kasuwa ka gansu suna zuba wurin nan, shanu shaka ce maka kowanne ɗaya, wato mu doke shi kaman 150,000 naira, ko aka ce maka 200,000 naira. Amma she wani ya ce maka karkace, yana da wani gida nashi na ya sayar maka da shi 50,000 naira. Sai ka tambaye shi, shin shanu ya kusa mutuwa ne? Ka kuma ka yi tambaya, common sense, ka shanun yana da maluru maluru huskan shi ne ko dai menene? Don abin ya kamata shige maka duhu. Kaka zama wani kaza kai kuma ka tafi kawai ka je ka sai da mungun zuciya. Ya kamata ka yi tambayan ga. In ka soma wannan tambayoyi, ka gane in dai lafiyayyen shanu ne da bai kusa mutuwa ba, bai da wani ciwo, wani cutar da ke damun shi ko yake damunta, to ka gane karara kamar na sata ne, domin bai make sense. Kai wa, kai wane ne kai? Dan mai shi ne ko baban mai shi ne zai ce maka ana sadda abu kasuwa 200,000 naira, amma shi ya ce maka ya baka shi 100,000 naira? Eh, domin kai ka zama kanin ba annabi. Kai kama kana gan kaman an tausaya maka, eh, domin ka zama kanin ba annabi. Kai kuma barawu ne, kai kuma kana son araha na sata. Shi yasa ne baka wannan tambayoyi. Amma kana wannan tambayoyi, ba za ka fall cikin wannan trap ba. Kuma muka kiyaye, mun barin mutane wanda suka sai abin ya reduce. In aka bar samun masu sayan wannan abin, dabbobin satan, to satan dabbobin kuma lokacin Eid layya ya ragu.
Common sense ne. Amma in aka samu masu sayi, domin su kuma suna da selfish, kowane yaro je sata saniyan mutane kawo shanu ya zo ya raba muku, ya sata rago ya zo ya kawo muku araha. In aka same ku kuna siye haka nan, kun bar abin ya zama major problem. Ya kawo wani lokaci yanzu in ka sayi ragon layya, sai da ka kawo shi kan gadonka, yana kwana kusa da kai, ka sayi mishi laferu, domin ka riƙa kuma igiyan hannunka kana bacci, kana tashi bacci ka ja igiyan. In ka ja igiyan ka gan ka faɗi, ba wani nauyi kai, an shigo daki kuma kenan. Ya ka wani lokaci cikin daki za ta kwana da dabbobin ga, domin barayin masu satawan suna samun yan saye. Amma aka bar sayen wannan abin, ya bari abin kuma ya ragu. Shine dalilin abin da yasa education the better. Shi yasa shi ka bari a san kamar an yi maka anyan da aka bi aka sata, domin in dai ka ajiye shi kana ba shi abinci ne, ka je wanka ne, sai ka faɗi aka yi, domin wani kuma kada ya yi wannan mistake. Shine a share information nan ya help the other person. Kuma wanda aka kawo maka za ka sai, aka kawo pricing su araha, ka ga yan sanda maka gaya musu wani ya tara shanu guda guda 10 yana sayar su araha, ka gaya ma yan sandan, domin yan sanda suna da complaint, suna da karan mutane da dama da aka kawo inda aka sata musu saniyan layya da ragunan layyansu. Shi yasa in ka fari musu, sun je su yi bincike, kila su gan wanda aka sata na mutanen, su mayar musu da abinsu. Yana cikin taimakon da za ku yi. Sun je su yi bincike wurin da zan kawo wani gashi nan. Kuma abin da nake ba mutane shawara kuma shine me? So da yawa mutane suka sai saniyan layya da ragunan layyan, ba su sa musu alama, suna zuwa su daure su ne kawai. Ta ku sani kuma wanga dabbobin kuwa suna da kamanni, in ka sake su suna da kamanni, in ba ka sa wani alama ba, da wuya ka gani ma kai ka tabbatar naka ne. Shi yasa ya kamata in ka so shi, saboda wanga barayi, ka sa musu wani alaman da ba su su goge, wani alama mai wuya a goge, domin ya taimaka in an gani man ka gani ka ce gashi nan. Ko kun ka sa alaman ma, sai ka doki hoto, hoto da an sata maka ma, sai ka yada hoton. In wani ya gan wannan alama, kila yana cikin kasuwa, in ya gani zai ce, "Kai, na ga wannan hoton, ga alama wannan saniyan da ragon na gani." Shi ka gan kamar ya gan kamar na sata ne, she kai ya je ya kai kara, a zuwa doki abin mai shi a bashi. Isa ta sa musu alama, a ta sawa in kahon nan ma ne za ka yi wani ka cire kaɗan ko da wani alama dai, domin da ka ga abin nan, ga evidence, ga shi hannunka, ka gwada ma 'yan sanda, sun tabbatar shi ne, ko hannun waye ke, an ƙwace a baka. Inda shi kuma ya sayi, ya koma wuri ya karɓi kuɗin shi. Daga nan an magance wannan matsala kenan. Shi ne kawai. Suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku stay safe, ku enjoy wannan holidays na Eid. Ina ce muku happy Eid from Kibla FM. Salam.